So masu kallo da bibiyar wannan kafa ta Pantami TV Concept, barkamu da sake kasancewa da ku. Kamar yadda kuke gani daga makarantar wato Hassan Central Primary School, inda muka kawo muku yadda aka gudanar da zaɓen taron, wato taron zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC, wanda aka fara da ɗan takarar majalisar wakilai na tarayya. Yanzu kuma na garzayo cikin wannan makaranta ta Idi Primary School da ke a nan anguwar wato gefen kasuwa, babbar kasuwa, inda za mu kawo muku yadda aka gudanar da shi wannan zaɓe na fitar da gwani a jam'iyyar APC a yau 16 ga watan 5 na 2026. Sunana Yusuf Muhammad Aminu, wadda zan kasance da ku kamar yadda nake ci gaba da kawo muku tun farko daga makarantar Malam Kuri da ke anguwar Fantami. To kamar yadda kuke ci gaba da gani dai, al'umma na nan suna tsatsere, ga can wani gefe akwai jami'an tsaro na can suna tsaye, ana ci gaba da gudanar da bada tsaro a wannan guri domin a ganin an gudanar da shi wannan zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali. So kai tsaye yanzu za mu zanta da wasu daga cikin wakilai a wannan guri domin su bayyana mana yadda wani al'amari ke tafiya a wannan waje. Za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Tafida daga Gombe State.
To za ka bayyana mana yadda wannan zaɓe ke tafiya a wannan makaranta ta Primary School?
Ni agent ne na Alhaji Zakariya Jidda na APC.
So ya yanayin gudanar da wannan zaɓe ke wakana a wannan makaranta ta
Abun da yake gudana a wannan makaranta na Idi wanda yake under Ajiya Ward, zaɓe an zo an hau layi, za a yi zaɓe a tantance wakilan zaɓe sun zo, sai muka neme su muka rasa su. Wallah ba mu san akan meye bane, gabar suka yi, yamma suka yi, mu ba mu gansu ba. Kuma ga jama'a nan gaba ɗaya, al'umma sun taru da katunansu na jam'iyyar APC mai albarka, za su dangwalawa ɗan takararsu wanda suke buƙatan ya je musu wakilci daga federation.
Yanzu kana wato nufin cewa har yanzu ba gudanar da zaɓe a wannan guri ba?
Har yanzu ba a gudanar da zaɓe a wannan guri ba, wanda kuma a ƙa'idan zaɓe da aka ce mana ƙarfe 11 ne zaɓe zai a gama shi, kuma yanzu muna neman ƙarfe kusan 1 da wani abu ba a yi zaɓe ba.
Yanzu mene wani mataki za ku ɗauka? Za ku kasa ku tsare ne ko kuma a'a za ku tafi tun da jami'an yan INEC ba su zo ba?
Ba za mu tafi ba, muna nan za mu kasa mu tsare har ƙarfe 3 ma muna nan, in ta kama ma za mu kai mangariba a nan gurin.
To in ya kasance sunan jami'ai ba su zo ba, wani mataki za ku ɗauka?
In ya kasance wannan jami'ai ba su zo ba, matakin da za mu ɗauka shine za mu tura wa sama, national kenan, saboda ta ga abun da ya faru, mu ba a zo aka mana zaɓe ba. Kuma ƙasa ta bayyana gaba ɗaya za a zo a yi zaɓe ne ƙato bayan ƙato.
Kama a cikin jawabin shi kansa gwamna ya faɗi cewa za a yi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da an yi almundahana ko tashin hankali ba. Ya za ka bayyana wannan makalamai da shi gwamna ya yi a wancan lokaci?
Abun da gwamna ya faɗa wannan gaskiya ne, ba batun tashin hankali, babu sare-sare, ba zage-zage, za a yi zaɓe lami lafiya, sai sa muka fito mu zo mu zaɓi wanda muke buƙata ya je mana wakilci, Alhaji Zakariya Jidda.
Muna godiya sosai. Bari mu ƙara ɗaukan wani daga cikin wato ejen na da muka tarar a wannan guri na jam'iyyar APC. Za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum, sunana Manu Firis, anguwan Jan Kai na Waki. Ni gaskiya masoyin Zakariya Jidda ne. Mun zo tun ƙarfe 5, ba mu ci ba, ba mu sha ba, mun zo akan mu ba da ƙuri'a ta wannan Zakariya Jidda. 5 na su ba muka zo, duk nan wajen ba wanda ya karya. Aikin mu zo mu ba wa Zakariya Jidda gudumawar mu. Maganan gaskiya adali ne, ba mu taɓa ganin irinsa ba. Kuma muna mai fatan alkhairi.
Yanzu me kiran ku da uwar jam'iyya ganin cewa har yanzu wannan zaɓe bai
Gaskiya jami'in APC har ga Allah ta yi ƙoƙari ta duba wannan abubuwan da ake yi. Gaskiya mun san jam'iyya mai adalci ne, amma ya kamata ta duba wannan misalin namu da muke muna cika saboda mu dandala masoyin mu Zakariya Jidda. Gaskiya ba mu incin mu.
To muna godiya sosai. Bari mu ɗauki ɗaya daga wato aka ce mace, za mu ji suma daga ɓangaren su.
Bari hajiya.
Sunana Ummi. Tun ƙarfe 5 muke nan wajen, mun fito don mu yi zaɓe. Ba a yi ba kwata-kwata, ba mu ga zaɓe ba.
Menene sa har yanzu ba a yi ba?
Mu ma ba mu san dalili ba, ba a zo an yi zaɓe ba. A mana adalci, saboda mu talakawa mu ne in aka hau za a mulka. Don haka a bar mu mu zaɓi wanda muke so, kada a ɗaura mana wanda ba ma so. In aka ɗaura mana wanda ba ma so, ba a mana adalci ba, saboda ba a bar mu mun yi zaɓe ba.
Ana ganin ku 'yan jam'iyya ne masu biyayya, ba ku ganin zaɓin da shi kansa gwamna ya tun a farko ba za ku yi?
A'a, muna da zaɓi namu, ai mu ne talakawa, mu za a mulka ba mu shi za a mulka ba. Gwamna ba shi za a mulka ba, yanzu sauka zai, in ya sauka ya tafi ya bar mu, ina wanda ya hau shi za a bar mu da shi. To a bar mu mu zaɓi wanda muke so, idan bai mulke mu da adalci ba ma mu muka zaɓi kayan mu. To amma yanzu ba a bar mu mun yi zaɓe ba, don haka ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, muna nan muna jira a zo a mana zaɓe.
To madalla, muna godiya masu kallon mu. Kamar da kuke ci gaba da gani, muna ci gaba da kawo muku yadda muke zantawa da wasu daga cikin wakilan jam'iyyar APC a wannan makaranta ta Idi Primary School, wadda a yau na yi gudanar da zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC kuma a matakin ɗan takarar majalisar wakilai na tarayya. Za mu so mu ji sunan.
Sunana Sayyada. Gaskiya ba a mana adalci ba, saboda mun zo tun ƙarfe 5 muna jira jama'a su zo su yi zaɓe. Mun zo an saka mu a layin zaɓe, mun neme su mun rasa. Mu ga mu nan yanzu har ƙarfe 1 saura, mazan mu da matan mu suna so su yi zaɓe, ba wakilan zaɓe, babu kowa sai mu kaɗai.
Amma su hukumar zaɓen sun zo ne sun tafi ko kuma a kwata-kwata ne ba su zo ba?
Sun zo su suka tafi. Ba su ce mana komai ba, cewa suka yi a hau layi. Muka hau layi maza da mata, muka neme su muka rasa. Kuma har yanzu ba wanda ya waiwaice mu, ba wanda ya ce mana komai, kuma ana akwai wanda ba su karya ba. Duk iyaye da tabai ga su nan suna so su a ba su su zaɓi cancanta. Matakin da za mu ɗauka a matsayin mu na 'yan jam'iyya shine a bi kadunmu. Saboda kar a ci gaba da tafiya a haka, a mana adalci, a duba kokenmu, a bar mutane su zaɓi wanda suke so ba wanda wasu suke so ba. A bar kowa ya zaɓi 'yancin shi, shine gaskiya.
Gaskiya ne.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu. Kamar da muke ci gaba da kawo muku yadda wannan guri yake wakana a halin wannan waje. Nan da ina cikin makarantar Idi Primary School a nan anguwar Ajiya domin ci gaba da kawo muku yadda ake gudanar da zaɓen fitar da gwani. Kuma kamar yadda wanda muka zanta da su sun bayyana mana cewa a jami'an wato hukumar zaɓe kwata-kwata ba su ma zo an yi zaɓe a wannan guri ba, kuma sun zo har wannan guri sun ce a hau layi, kuma har yanzu ba su sake dawowa ba. Ba mu san dalili ba, kamar da su wato wannan al'umma suke zargin cewa akwai yiwuwar a ce an musu almudahana a cikin wannan zaɓe, inda kuma suka bayyana cewa za su kasa su tsare daga nan har zuwa kowane lokaci da wa'annan jami'an zaɓe za su dawo wannan waje. Yusuf Muhammad Aminu daga nan kafar Pantami TV Concept muke ci gaba da kawo muku yadda ake wakanar da wato zaɓen fitar da gwani a nan jihar Gombe a yau 16 ga watan Mayu na 2026. Kuma daga nan za mu garzaya wani gurin ma domin kawo muku yadda al'amuran ke tafiya a daidai wannan lokaci. Muna godiya da kasancewa da mu.